Rikici har yanzu dai da kuma kace na ce tare da rashin fuskantar juna da kuma musayan kalamai yana ci gaba da barkewa a masana'antar ta shirya fina-finan Kannywood. Sai dai kuma daidai akan siyasar da ke gudana ne dai a jihar Kano, wanda ake yunkurin gudanar da siyasan zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisun cikin gida. Shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara yana ci gaba da shan caccaka a hannun al'umma, musamman ma dai magoya bayan jam'iyyar Kayan Daɗi da kuma sauran jam'iyyun PDP a jihar Kano da kuma wasu abokanan aikinsa na masana'antar Kannywood, a inda shi ma dai Naziru Sarkin Waka ya tsomo baki ya wasu kalamai akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, yadda ya bayyana akan cewa shi fa baya siyasa don kuɗi, shi fa yana cancanta yake bi, kuma kazalika ya fi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗaukaka, domin shi igiya huɗu ne a kansa. Kuma idan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya isa ya daina yin waƙa da mata, kuma kazalika ya koma yana rubuta waƙoƙi da kansa, ya daina tara mutane a studio suna ba sa karin waƙa da kalaman waƙa, sannan kuma ya daina kiran 'yan Kannywood da kuma ya daina saka challenging a waƙa idan ya cika cewa shi fa shahararren mawaƙi ne. Da dai masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsaf domin jin yadda tsaman take kasancewa da kuma asalin abin da ya janyo wannan cece-kucen tare da irin gorin garuruwa da ake yi wa Aisha Humaira da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, har ta ma dai da kiransu da suna Agola. Sun zo Kano sun samu guri sun ɗaukaka, kuma daga bisani dai mutanen Kano su ne dai abin walakantawa, musamman ma shugabannin Kano fannin gefen 'yan siyasa. Sai dai Dauda Kahutu Rarara dai ya nuna halin kin kula, ya ce cewa kansu ake ji. Mun tabbas dama duk wanda ya samu ɗaukaka a duniya to fa dole bare rasa cece kuce ba. Rayuwa ba ta yiwuwa sai da masu sada da kuma masu cece kuce. Amma masu sauraro, za mu so da kuma da ku bayyana mana irin na ku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu bayan kun gama saurara tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Nazir Sarkin Waƙa, da kuma irin cece-kucen da ke ci gaba da yawo a zukatan al'umma, musamman ma dai mazauna jihar Kano, kan irin yadda wasu daga ciki suke yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara gorin gari, da kuma yadda shi ma Kahutu Rarara ya fito yake faɗan wasu maganganu akan manyan manyan 'yan siyasan, akan cewa duk wani ɗan siyasan da ya sake bai ci akwatin unguwarsu ba, to fa tabbas yana ruwa, kuma ba za su ci kunyan yin waƙa su gaya masa maganganu ba. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shahararren mawaƙin 'yan siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wasu kalamai wanda suka yamutsa hazo, yayin da cece kuce tare da musayan kalaman yawo ke ci gaba da barkewa a masana'antar ta Kannywood, duk dai akan siyasar da ke gudana a jihar Kano. Yayin da dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tun a baya can suka samu tsama da Ganduje, ya ce cewa baya yin jam'iyyar APC masu tsintsiya a jihar Kano. Bayan kuma an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa. Da ƙarshe kuma Dauda Kahutu Rarara ya dawo yana bin Ganduje, yana goyon bayan APC a jihar Kano, yayin da so koma su kaɗe kai da Ganduje da kuma Gawuna. Sai dai kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ƙara sako wani bidiyo akan cewa idan ma fa yayi waƙoƙi to fa tabbas lada yake samu, kuma cewa yake idan yana da basira duk maluƙin da ya sa a gaba yana yi masa waƙa to zai wuya bai ci kujeransa ba, domin Bola Tinubu ma dubbannin al'umma gani suke bare lashe zaɓensa ba, amma cikin ikon Allah da kuma irin waƙoƙin da yake sankamo masa yasa 'yan arewa suka dangwala masa ƙuri'a. Dauda Kahutu Rarara ya ce cewa yana da bayan waƙoƙi da dama. Haka zalika ya ƙara kira ga shugabannin jihar Kano akan cewa duk wani mahaluki ɗan siyasa a jihar Kano ɗan APC, matuƙar idan ya sake bai ci akwatin zaɓen mazaɓarsa ba, to fa tabbas yana ruwa can cikin mako kusa da kada. Kuma kazalika bare ji kunyan yin waƙa ya kamo sunan mutum ya gaya masa maganganun da suka dace da shi a cikin waƙar ba. Haka zalika mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ƙara jifan Naziru Sarkin Waƙa kan cewa Naziru Sarkin Waƙa ƙarya yake yi, ba wani ɗan siyasan da yawa Naziru Sarkin Waƙa ta yin kuɗi naira miliyan 150 da kuma motar miliyan 80 domin ya daina tafiyar ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar ya dawo tafiyar su. Rara ya ce kawai Nazirin dai ya yi tunanin cewa a cikin shirin fim ɗin Labari Na ake yi, aka sa masa kyamara aka ce masa action, shi yasa kawai ke ta zuba kamar kanya. Bayan wannan furucin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, Ita ma dai yarinyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce aka fi sani da Aisha Humaira, ta ma dai ta fito ta yi wasu kalamai yayin da ta cewa tana kira ga masoyanta, musamman ma dai na jihar Kano, da su fito kwansu da kwarkwatansu su dangwala wa shahararren ɗan siyasan, wato ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC, da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo a matsayin wanda zai jagoranci ragaman jihar Kano a matsayin gwamnan jihar Kano. Sai dai wannan kalmar da Aisha Humaira ta yi da kuma na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shine suka haɗu biyu suka tanzara wasu matasa a jihar Kano tare da wasu al'umma, yayin da har wasu daga cikin jaruman ma suka fito suka fara nuna musu cewa su fa agola ne, kamar irin kalaman da Rabiu Daushe ya ce cewa bai kamata agololi su zo cikin jihar Kano su samu gindin zama har su dinga gaya musu irin abubuwan da 'yan jihar Kano za su yi ba, domin tabbas matsalan jihar Kano na 'yan jihar Kano ne. Bai kamata wasu agololi daban daga wasu jihohi daban su ringa shigowa jihar Kano har suna nuna sun isa domin Allah ya hore musu ɗaukaka na 'yan lokuta ba. Haka zalika dubbannin al'umma dai sun fito sun yi kace-kace da Aisha Humaira kan cewa me zai sa ba ta koma can jihar su ba ta yi kira ga masoyanta na jihar su su dangwala ma wacce take ra'ayi, tunda ita ba 'yar Kano ba ne kuma bata san matsalar siyasar Kano ba. Bai kamata ta ringa tsandama baki a jihar Kano ba, domin 'yan Kanawa su kaɗai suka san inda yake musu ciwo, domin su mawaƙa da 'yan fim kawai daga zarar 'yan siyasa sun ɗiba maƙudan kuɗaɗe suka ba su, to ba tabbas su kuma da ka samu mawaƙan da 'yan fim za su ci gaba da zuba suna kira ga al'umma da a zuwa dangwala ɗan takara, wala mai kyau ne ko fasa gurbi, su dai ba ruwansu tunda an riga da an hore musu nasu kuɗin. Sai dai shahararren mawaƙin wato Nazir Sarkin Waƙa shi ma dai bayan da aka gama gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa ta Najeriya, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar lashe zaɓe, Nazir Sarkin Waƙa dai a jihar Kano ya koma dai yana bin bayan jagoran Kwankwasiya wato da Rabiu Musa Kwankwaso, yayin da ya koma yana mara wa Abba Gida Gida baya. Sai dai Nazir Sarkin Waƙa ya yi wasu martani akan cewa shi fa siyasa cancanta yake bi, ba wai yana bin 'yan siyasa ba ne domin su bashi kuɗaɗe ya yi amfani da kuɗaɗen da suka bashi da kuma ɗaukakan da Allah ya masa ya dinga kiran al'umma su dinga zaɓen mutum ko da fasa gurbi ne. Nazir Sarkin Waƙa ya ce cewa shi fa baya ƙaunar ya ga masoyansa a cikin wahala, shi yasa dai baya bibiyan 'yan siyasa, kuma kazalika baya kira ga al'umma da kuma masoyansa da zo su zaɓi ɗan takara sai idan ya tabbatar da cewa ɗan takaran nagartacce ne, kuma kazalika ɗan takaran yana da yaƙini a kansa wanda ba zai cuci al'umma ko kuma ya jefa al'umma cikin halin tashin hankali ba. Har Nazir Sarkin Waƙan ya wasu kalamai masu ratsa zuciya akan Abba Gida Gida akan cewa kowa ya riga da ya san irin ayyukan da Abba Gida Gida ya gudanar, kuma idan aka ce za a ɗauko Abba Gida Gida a ɗauko Gawuna, to fa mutane idan ba za su nuna son zuciya ba sun san cewa tabbas Abba dai ya fi ɗan takarar jam'iyyar APC cancanta. Sannan da ƙarshe dai Nazir Sarkin Waƙan ya ƙara cewa akan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya masa akan cewa ƙarya yake yi, ba ce za ba shi naira miliyan 150 da motar miliyan 80 ba. Nan take Naziru ya buga ƙirji ya ce cewa ko a yanzu zai iya ɗaukan naira miliyan 150 ya ba wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kyauta ba tare da ya girgiza ba, domin shi naira miliyan 150 ba komai ba ne a gunsa, matuƙar idan transfer zai masa, ba wai aka ce cash zai ba wa Rara kyautan kuɗi ba, in dai transfer ne, ya ce ba lallai a wuce awa ɗaya ba nan take Rara zai ji naira kyautan miliyan 150 a cikin account ɗinsa, domin ya nuna masa cewa shi fa ba wai siyasar kuɗi yake yi ba, cancanta yake bi, kuma kazalika mutanen da suka cancanta su ya kamata a dinga kira ga al'umma domin su zo su ringa dangwala wa ƙuri'a. Sannan kuma bayan wannan kalaman na Sarkin Waƙa ya ƙara da cewa shi fa a harkan waƙa tsakaninsa da Rarara igiya huɗu ne a kansa. Shi Naziru ya bayyana akan cewa yana ɗauke ne da igiyoyi guda huɗu, yayin da shi kuma mawaƙi Rara yake ɗauke da igiya guda ɗaya. Sannan kuma idan mawaƙi Rara ya isa ya daina yin waƙa da mata, kuma sannan ya daina sa 'yan Kannywood da kuma 'yan social media suna tallata masa waƙarsa. Idan ya san ya kai kuma shi shahararren mawaƙi ne, kamata idan ya waƙa kawai ya sake ta a ga wani irin trending za ta yi ba tare da ya saka challenging ko kuma kiran 'yan fim tare da wasu mawaƙa su zo su tallata masa waƙoƙin nasa ba. Naziru dai ya ce cewa shi yana iya waƙan siyasa, yana iya waƙan sarakuna, yana waƙar aure da kuma waƙan biki, tare da waƙar soyayya da kuma waƙar faɗakarwa. Amma shi kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara iya waƙar da ta kai iya, ma'ana dai waƙar siyasa. Bayan wannan waƙar siyasar ba abin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya iya. Naziru Sarkin Waƙa ya ce cewa shi ko kaɗan bai.
Bai ɗauki Rarara a matsayin abokin dabus ko kuma abokin faɗansa ba. Masu sauraro dai duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, gare ku muke, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.